أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta a duk inda take, a gurin kowa take. Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata a duk inda take, a gurin kowa take. Yan uwa, a gurguje ina ba ku haƙuri, musamman wannan wato ƙadiyya na so na yi magana a kan ta tintini, amma kasancewa uzurai wanda za ka ga jiya ma na fara haka, uzuri ya zo min dai haka na katse haka, shekaran jiya ma haka. Da Allah ku yi haƙuri. Kamar yadda kuka sani cewa ina yanayin tafiya, abubuwan insha Allahu za su ci gaba da faruwa yadda suke a da ko fiye ma da haka insha Allahu, na karatuttuka ɓangaren koyarwa ko karatun soro, musamman wanda muke na sharhu nazmul waraqat da kuma al'aqidatul wasitiyya na ɗalibai, ranar Litinin da Talata da Laraba da Alhamis insha Allahu za mu ci gaba da kuma sauran karatuttuka. Ku yi haƙuri insha Allah. A ƙa'ida wato wannan mas'alar ya kamata in ɗan sa kowa mu ji bayanin da ya yi, sannan kuma mu adalci mu ɗora ta a mizani na karatu, a mahanga na karatu, wanda mai tsokaci akan abin da za mu yi tsokaci a kai. Zan fara sa wato magana ta Sheikh Ali Isa Pantami, wanda shi zai fara yin magana, sa'annan kuma na sa magana ta Malam Lawan, wanda duk a cikin waɗanda suka yi rudud ga shi Sheikh Ali Isa Pantami, wato babu in ce ko bayanin da ya fi birge ni gaskiya irin nasa, wanda kuma haka ya zama wajibi ga dukkanin ahli sunna in zai wa ɗan uwansa raddi, to ya ringa masa raddi ko kuma ya faɗi fahimtarsa ta irin wannan hanya da Malam Lawan ya bi. Wannan zai sa saƙonka ya isa, kuma wannan zai sa a fahimce ka, kuma wannan zai sa shi karan kansa ƙila malamin da ya wannan bayani ya dubi bayananka, ya hangi dalilan da ka kawo, wanda ƙila wannan ya zamanto sila na ruju'insa ga shi wannan abu. Duk da asali mas'alan ma bai kamata a ringa tayar da jijiyoyin wuya a kanta ba, wanda insha Allahu duk yanzu in ka biyo ni a cikin wannan live din zan yi bayani a kanta insha Allahu. Zan fara sa shi, shi yayi bayanin, sa'annan kuma sai mu ji, sai in sa na Malam Lawan, daga nan sai in yi bayani kuma a gurguje. Gashi nan.
Allah. Sannan a wurin yi kan na manta, babu kokonto yin azkar ɗin nan da yatsa ya fi falala akan yi da carbi. Amma da ina da fahimtar riƙe carbi bid'a ne, amma yanzu ba ni da fahimtar haka. Eh, zan yi wa kaina tufka da warwara ko? Eh, a addini ba mu da fargaba, duk abin da muka ga hujja sai mu watsar da wancan. Da mun yi zafi akan riƙe carbi bid'a da, amma gaskiya yanzu ba na yi, saboda na ga hujjojin da ke nuna cewa kai tsaye ba bid'a ba ne, amma kuma ina tsaye akan cewa yi da yatsa ya fi falala. Wannan ko ba da kokonto, wanda ya koyi da yatsa ya fi falala. Wani zai ce maka to ai zai bata, ka bashi ₦100,000 take zai irga bai bata ba. Ai ba mu yi kan mu adalci, a irga kuɗi baya bata, amma daga ka ce an kira Allah sai ce wai anan zai bata. Duk masu cewa wai in an yi da yatsa bata nan, ka bashi kuɗi baya bata. Ɗauki kuɗi tsofi, yan 50 50 da yan ɗari ɗari da yan ɗari biyar biyar da yan 1,000, wallahi zai irge maka su. Ka ce in ya irga daidai nasa ne, ba kaga iya buga lissafi. Sai kaga ya tsaya shi kada ya ce maka yan 50 50 50 ɗin nan fa guda ɗaya ɗaya na irga an samu guda 15, kaga ya zama kenan ɗari nawa? 700.
Da nawa? Da 50. Shi kadai zai baka wannan. Yan ɗari ɗari na samu guda 21, ya zama nawa? 2,100. In ka tara da wancan ya zama 3,100. Haka zai maka. Amma in ka ce wai ambaci Allah, wai anan ba za a ƙirga ba. Eh, da yatsa nake yi saboda ina ga yafi falala, kuma ya dace ne abin da yafi falala. Amma da da muke zafin mun ga carbi ma kwaciya muke mutsin kashi. Gaskiyar magana, na taba zuwa Saudi Arabia, wanda suke tare da ni sani, shekara ta 2000 da ko biyar ne. Haka ne ta zaga, duk wanda na gani da taba zan kama in ƙwace in karya. Haka nake ka, saboda ka zo gindin harami kana shan taba, Laraba nan sun sani, sai zo in karɓi taba sai in karya in ce ittaqillah. So daga na fito da yamma lokacin inda na saba zama, to za ga ana guduwa da taba. In na ga carbin ka in maka nasiha. Amma ala ayi halin, ba lokaci mai magana mai tsawo, sai dai in akwai buƙata gaba zan yi. Akwai maganganu na malamai irin su Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan da makamantansu da ke bayyana cewa in akwai bukatan darura rikewan ba bid'a ba ne ala ayi halin. Amma yi da yatsa yafi me? Yafi lada kuma yafi falala. So ya dace mu karkata ga abin da yafi lada kuma yafi me? Yafi falala din.
To, wannan shine bayanin shi Sheikh Ali Isa Pantami. Akwai bayanin Malam Lawan wanda shi ma zan sa yanzu insha Allahu, wanda in na gama sawa sai in fara maganar da zan yi.
Idan ya tasbihi da ‘yan yatsu shine sunna. Riƙe carbi ba sunna ba ne. Babu sunna a carbi. Kwata kwata carbi ba sunna bace ba. Da ka kidan ya tasbihi da hannu shine. Wani zai ce baya riƙewa, mantawa yake, ba ka mai da hankali ne. Ka gwada yadda za mu yadda da gaske ɗin kana da matsalar lissafi, mu baka rafar 100,000 ka irga mana. In ita ma kana manta, to tasbihi ma za mu yi maka uzurin kana manta, sai ka irga da carbi. Amma in dai za ka iya ƙirga rafar 100,000 ba kai kuskure ko ɗaya ba, saboda a nan ka tara hankalinka, to baka da hujja a tasbihi kuma za ka ƙi yi da hannu ka ce sai ka riƙi carbi. Ina fata an gane. Za ka dai carbi ba sunna ba ne. Wannan shine abin da addinin musulunci ya sani, shine abin da malamai suka faɗa. Duk kuma abin da ba sunna ba ne, ba addini ba ne, sai kake yin sa da sunan addini, shine me? Biɗa. Duk abin da ba sunna ba ne kuma ana yin sa da sunan addini, to sunansa ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Daka malamai su yi wa mutane fatawa, kar su nemi yardar su, kar su nemi farin jinin su, ba abin da za su yi maka. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min. Baka isa ka tara wa kanka mutane ba, Allah ne ke tara su. In bai tara su ba, wallahi ba za su taru ba. In kuma ya tara su, sai sun addabe ka ma, sai sun gallabe ka. Allah ya sa mu dace. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, domin manzo Allah ya ce lin nisa'i, ga mata, ya ce sabbihina, ku rinka tasbihi, wa aqadna bil asabi'i, kuma ku rinka irgawa da yan yatsu. Manzo Allah ma ya riga ya ba da umarni. Da haka sabanin haka me kenan? Fa innahunna mas'ulatun mustantaqatun. Manzo Allah ya ce domin yan yatsunku za a yi musu tambayoyi kuma za su yi magana. Da haka wannan tasbihin da kuke yi, za su ba da shaidar kun yi, kuma za su ba da shaida na nagarta a kanku. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya nuna mana gaskiya ya babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya babu ikon nisan ta. Na san kuna ta amin amin, yanzu ƙarshe yan social media za su ɗauka su sa. Na san wannan kadiyar tana cikin abin da ake tattaunawa yau. An kawo fatawar Malam Jafar, Allah ya ji kansa, fatawar Malam Albani, Allah ya ji kansa, saboda fatawar Malam Professor Isa Ali Pantami ta saba da tasu. To li kulli alimin hafwa kama anna li kulli jawadin kabwa. Haka malamai suka ce duk wani malami a duniya akwai inda ya tuntube, kamar yadda duk inda ingarman doki ya kai da ƙarfinsa, wata ran zai yi tuntube. Da haka muna tsammanin wannan yana daga cikin tufa-tufan malam, Allah ya yafe masa.
To, yan uwa, wato abin da ya sa wato na sa wannan shi ma, wato saboda ku ga yadda ya kamata a ringa bayani.
Wato asalin wannan mas'ala ta carbi gaskiya ba ta daga cikin masail wanda ya kamata a dinga shaddadawa, ba ta daga ciki. Mas'ala ce ijtihadiyya, kuma ya kamata a yi tahariri mahallin niza kafin a shiga cikin mas'ala. Wato duk gaba ɗayansu babu wanda ya ce shi riƙe carbi sunna ne ta manzala sallama, babu. Wannan 'yan bid'a ne suke faɗi. Alal aqal su ce ma ja'izi ne. Ja'izi ko yana ƙarƙashin mubahi cikin alhakamu taklifiyya. Kaga akwai wajib, kaga akwai mandub, akwai haram, akwai makruh, akwai mubah. Wanda inda an ce as-sunna to zai shiga cikin al-mandub inda al-fuqaha kenan. As-sunna, ko ka ce at-tatawwu'u, ko ka ce an-naflu, ko ka ce al-mustahabbu, ko ka ce al-mandubu, ko ka ce as-sunna inda al-fuqaha. Amma duk inda ka ji an ce ma ja'iz, to wannan yana daga cikin mandubi, wanda shi kuma mandubi alal aqal wato abu ne wanda yake shiga cikin al'amura na duniya, abu ne wanda yake shiga cikin al'amura na duniya. Wato shi asalinsa ba za ka ce addini ba ne, asalinsa tushensa ba addini ba ne. Shi yasa wannan dangane da malaman da suke ganin cewa za ka iya riƙe carbi, wannan jawaz ne a wajensu, ba ni daga cikin masu wannan fahimtar. Amma su ma ɗin kuma suna tabbatar ma da cewa sunna shine wanda manzon Allah ya yi, ya ƙidaya da hannunsa, wanda wannan shine sunna, babu kuma wanda yake jayayya game da wannan. Amma in mutum ya yi ijtihadi ya faɗi fahimtarsa, alal aqal in fahimtar tasa ta dogara ga wani dalili, wanda duk gaba ɗaya wannan dalilin yana komawa ne zuwa ga hadisin Juwairiya. Duk gaba ɗaya wannan gurin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna mata abin da ya fi, ko ai kaza, ko da ya nuna mata abin da ya kamata ta yi, shin wancan kuma da ta fara yi fa tana ƙidanyawa, yaya ne shi? To kaga nan waɗansu suka tafi akan cewa a tunda har ya nuna mata wannan, to tunda har ya ce mata ga wannan, to wancan ba kyau kenan, shi yasa ya nuna mata mai kyau. Sai waɗansu suka fahimta saɓanin wannan, wanda alal aqal bai kamata a ce tsakanin ahli sunna a ce ana tayar da jijiyoyin wuya akan wata mas'ala wacce bata kai ta kawo ba. Kuma ku yi haƙuri, kamar yadda na faɗi, ba ni da fahimtar wai a zo a ba da fatawar ai a yi amfani da carbi, musamman ma sadda lizzari'a. Ko da ma fahimtar shi malami shine wannan, to alal aƙal yanda shi carbin ya zamanto a wajen 'yan bid'a, yanda kuma ba su wannan fatawar zai zamanto kamar wasila zuwa ga bid'arsu, wanda za ka ga tun a wannan lokaci da wato Sheikh Ali Isa Pantami, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, da sauran malamanmu na sunna yayi wannan magana, za ka ga 'yan bid'a suka ta yaɗa ta. Kuma inda za ka kalli maganar tasa ba daidai take da abin da 'yan bid'a suke faɗi ba, ba daidai ba ne kwata-kwata. Su 'yan bid'a a wajensu ma carbin sunna ne, su 'yan bid'a a mahangarsu carbin ma sunna ne. Tsaya kuma in sa muku wani ɗan bid'a wanda ya zo yin magana akan wannan matsalar da ake tattaunawa, da ya zo sai yake tabbatarwa ai carbin nan ma sunna ne, kuma saboda ha'ini ne baya tsoron Allah, Sai ya ringa ɗauko zantuka na malaman sunna irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu. Nan sai yake ƙoƙarin ya ce su ne suka ce kuma sunnan ne, kuma ƙarya yake musu. Ƙarya yake musu. Wanda tsaya ku ji in sa shi ku ji. To kaga irin waɗannan kenan, a lokacin da waɗansu in aka yi wani bayani za su iya samun wata gaba, ƙila wannan ya kasance sanadiyar halakarsu da kuma halakar da waɗansu bayin Allah. To kaga kenan alal aqal ba dole sai an yi wannan bayanin ba, ko da a ce akwai abin a rubuce, ko da a ce waɗansu malaman sun faɗi. Tsaya ku ji in sa shi abin da yake cewa, wala ce ake sunna ne. Tsaya kuma ku ji.
Ba za ka kore tasbaha daga cewa sunna ba.
Aji, ba za ka kore tasbaha daga cewa sunna ba. Kaga shi a wajensa sunna ne, to a wajen yan bid'a sunna ne. Tsaya kuma ku ji.
Ba za ka kore tasbaha daga cewa sunna ba.
Kaji, ba za ka kore tasbaha daga cewa sunna ba. Su a wajensu sunna ne. Amma shin a wajen malima na sunna waɗanda ma suke cewa ka iya amfani da shi babu laifi, ja'izi ne, duk da cewa kuma suna nuna ma ga yanda manzon Allah ɗin yayi, to amma su a wajen 'yan bid'a sunna ne ma. Shi wannan amfani da carbin sunna ne a wajen 'yan bid'a. Kaji ma ba za ka kore daga cewa wai tasbaha sunna ne ba. Sai ƙara.
Ba za ka kore tasbaha daga cewa sunna ba.
Kaji, wato su a wajensu sunna ne. To kaga idan ka lura da irin waɗannan abubuwan, ne abin da na fahimta shi ne, wato 'yan bid'a sun ji wuta ne, sun ji ƙaƙa na kayi, sun ji zafi, sun ji matsi, sun ji wahala yanda ahli sunna suke tona asirin shehunansu, suke shiga cikin littattafansu su yi nutso, su zaƙulo shirkiyat da ke ciki da kafirce-kafircen da aka dasa al'umma a kai, musamman na aƙida komai Allah, da irin sauran abubuwa da suka yi ilhadi cikin addinin Allah. To wannan abin yana damunsu. Shi yasa idan suka samu wata gaba, wani malamin sunna ya ba da wata fatawa, ko da wannan fatawar bata dace da i'tiƙadinsu ba, bata dace da abin da suke faɗi ba, sai su ɗauke ta, sai su wullo ta cikin al'umma. Me yasa suke haka? Saboda yanzu in kun shagala da su, a da kun shagala da shehunansu, to yanzu ku shagala ga kawukanku. Yanzu su za su je su huta. Lokacin da in ba ku yi wa junanku raddi ba, to su za ku yi wa hujumi. To yanzu wannan lokacin za su ɗan shirya, za su huta. Saboda me? Yanzu ba kwa shiga cikin littattafan nasu, ba kwa tona musu asiri. Ko da abin da malamin sunna ya faɗi baya daidai da su abin da suke kai na bid'a, mutuƙar ƙila akwai yanda za a yi su yaudari al'umma, su ɗan sa shubaha, to za su je su ta yaɗa wannan. Kuma yaɗawar saƙo suke isar wa ‘'yan uwa ahli sunna cewa ku yi raddi fa ga malam wane fa. To amma kuma mu sai kaga kash, da matsalar da ta dace mu tayar da jijiyoyin wuya da wacce bata dace mu tayar da jijiyoyin wuya ba, sai kaga gaba ɗaya kowa. Ni babban abin da ke bani takaici shine hanyar da ake bi cikin raddin. In mutum ya wa mai shi raddi, kai ka ringa fahimtowa akwai wani abu wanda yake da shi na rashin jituwa, ƙila na wani abu da ke tsakani, ka ringa ganin wato amarat a cikin wannan raddin, cewa daman wane wato targeting ɗinsa nake, amma yanzu an zo gabar da ni ma zan rama. Wane daman ina ƙullata da shi, to amma yanzu an zo gabar da ni ma yanzu zan yi sukuwana a kansa. Ka ringa fahimto wannan in dai kana da hankali.
To ko da a ce wane ya faɗi, kana ganin wane abin da ya faɗi ba daidai ba ne, babu wanda ya hana ya ce wai kai kakkai masa raddi. Kuma musamman irin waɗannan masail ijtihadiyya, malamai suna faɗi suna cewa la inkara fi masail ijtihad, ba a inkari, ba wai cewa ba a faɗin hujja ba, mu kula da kyau, ba wai ba ka faɗin hujja na abin da kake ganin shine daidai ba, amma ba ka inkari ta hanyar hannu ko ta hanyar mutum ka ne masa raddi kamar ma ba ma ahli sunna ba, kai ka ce ma ɗan bid'a ma kake wa raddi, kai ka ce kwata-kwata ba shi da alaka da sunna ta kusa ko ta nesa. Saboda me? Saboda ya faɗi wani abu wanda kai dalilin da ke gurinka kana ganin ba daidai ba ne wannan abu. To nan malama sukan ce la inkara fi masail al-ijtihad. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa inna misla hadhihi al-masail al-ijtihadiyya la tunkaru bil yadi. Yace ire-iren waɗannan masail na ijtihadi ba a inkarin su ta hanyar hannu. Wani a cikin raddin zaka ga akwai hannu, yana sa hannu, dan irin alfaz da yake amfani da su, gwara ma ya je ya bugi mai shi. To ya ce la tunkaru bil yadi. Sannan kuma ya ce walaysa li ahadin an yulzima an-nasa bittiba'ihi fiha, walakin yatakallamu bil hujaj al ilmiyya, faman tabayyana lahu sihhatu ahad al qawlayn tabi'ahu. Yace wa man qallada ahla al qawl al akhar fala inkara alayhi. Ibn Taymiyyah ya ce lallai irin waɗannan masail ijtihadiyya ba a inkarin su ta hanyar hannu. Sannan kuma ya ce walaysa li ahadin, wani ba shi da iko an yulziman nasa bittiba'ihi fiha, ya lazimta wa mutane ya ce dole sai sun bi shi a cikinta. Sai ya ce walakin sai dai abin da zai yi shine ya takallamu bil hujajil ilmiyyati, zai yi magana ne da hujjoji na ilimi. Ina ganin abu kaza ba daidai ba ne da ka faɗi malam wane, saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Yace haka zai yi. Yace faman tabayyana lahu sihhatu ahadil qawlaini tabi'ahu. Yace duk wanda inganci na ɗaya daga cikin zantukan ya bayyana gare shi, yaga kai wane ya kawo dalili, wane abin da ya kawo yake zaton dalili ba dalili ba ne, ya bayyana gare shi cewa wane fa a nan shine da gaskiya, sai ya bi shi. Yace kuma wa man qallada ahlal qawlil akhar fala inkara alayhi. Idan kuma wani shi yayi taqalidi, yayi koyi, ya ɗau ɗaya daga cikin zantukan, ya ce to wannan ba za a yi masa inkari ba, a ce dan me kai kaza, a ce dole sai an lazimta masa, dole ka dawo ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Musamman ma in kai tahriri muhallin niza, galiban abin da yake cutar wato ɗalibai na ilimi shine tahriri muhallin niza ba kwayi, sai ku kutsa wa mas'ala, sai ku kutsa wa mas'ala. Kamar yanzu da shi mai shi zuwa yayi ya ce yin amfani da tarbi sunna ne, to kaga a nan ake yin ta, amma babu wanda ya ce sunna ne a ciki. Kawai sai dai ya ce a'a jaizi ne, ba laifi za a yi. Kai akwai waɗanda ma suke cewa ta hanyar darura ne, in ba za ka iya da wancan ba. To kaga da cewa suka yi a'a sunna ne, kamar yadda 'yan bid'a suke faɗi cewa yin amfani da carbi sunna ne. To in mutum ya ce haka, to shine ku zaka tayar da jijiyoyin wuya, ka ce ai kaza ya aka ya zama sunna, wanda duk ciki zaka ji suna tabbatarwa ga yanda manzon Allah yayi, kuma mai shi har a cikin zancensa ya ce shi ga wanda ya ɗauka.
Yace shi ga wanda ya ɗauka saboda shi ya fi. Yace saboda shi zai yi abin da ya fi ne. Amma duk da haka sai ka ga wato wa'insu jura suke yi. Shi yasa wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Irin wa'annan masail, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani, shine abin da ya kamata ka yi, shine kawai ka yi bayanin hujjojinka. In kai bayanin hujjojinka ba tare da cin mutunci ba, ba tare da cin zarafi ba, in kai bayanin hujjojinka, in wani ya ga hujjojinka sun gamsar da shi, sai ya bi ka. Wanda kuma ya ga a'a, gaskiya hujjojin nan kai suka gamsar, ba su gamsar da ni ba, sai ya ƙyale ma kayanka. Amma yanda aka ɗau masail ɗin, sai in ga kamar wato 'yan bida'a ne suke wani shiri, sai mu kuma muke bin shirin. Kamar yayin da suka ji zafi, suka ji huci, suka ji wuya, suka ji ƙaƙa na kayi, shehunansu a sikeli a fefe na ilimi ana kasa su a duniyar social media. To yayin da suka ɗan samu wata magana ko da bata dace da tasu ba, to za su iya zuwa su wullota suna ba wa ahli sunna saƙo cewa fa kada ku raga wa junanku, ko da masail ne ijtihadiyya fa kada ku raga wa junanku. Kuma wani sai ya zo ya zauna ya wa mai shi raddi, zaka ga ilzamat yake masa kawai saboda ma rashin adalci. Haka ji wani yana cewa ai tunda ya ce yanzu zai zo nan gaba ma ya ce maulidi ya halatta, tunda yanzu ya ce carbi a iya yi, kai ka san gaban ne. Sai ka ga kwata-kwata wato babu sa abu a mizani na karatu, sai wauta, sai jahilci, sannan kuma sai bayyana hikiri da ke zuciyar mutum. Ke sa wannan ba daidai ba ne, mu ji tsoron Allah. Dan muna da saɓani ba shi ke nuna kammewa junan ma'adalci ba. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa. Hakan nan Imam Ibn Usaimin shi ma ya faɗi wannan maganar. Yace al'adlu wajibun ala kulli ahadin fi kulli shay'in. Yace adalci wajibi ne akan kowa cikin kowane abu. Kai hatta ɗan biɗa in za ka yi masa raddi dole ka yi masa adalci. Ɗan biɗa ma dole ne ka yi masa adalci, saboda ai ba shi kai ba, kuma ai ba shi ya sa ka ba, Allah ne ya sa ka. Allah ya ce wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah ne yasa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ne yasa ko dan bid'a dole ne kai masa adalci cikin komai, saboda ba shi kaiwa ba, Allah kaiwa, ba shi yasa ka ba, Allah ne ya saka. Amma sai kaga mutum ya zauna yana taiwa mutum ilzamat, sai ce tunda ai kaza ya ce kaza yake nufi, kuma ga me shi yana raye, wanda alal aqal kayi istifsar nasa. To ka ce kaza da ka ce kaza, to me kenan ai kake nufi? Ba kai ka ce yana nufin kaza ba tunda ya ce kaza, ko tunda ya ce kaza a gobe ma zai ce kaza. Wa ya saka? Kai ka san goben. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗi cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce walamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adl, ya ce kana kalamu ahlil islam was sunnati ma'al kuffari wa ahlil bid'i bil adli wal ilmi la bizanni wa ma tahwa al anfus. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa cikin Majmu'ul Fatawa. Yace mabiya annabawa, falamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adli, ya ce yayin da mabiya annabawa suka zamanto ma'abota ilimi, suka zamanto ma'abota adalci, sai ce kana kalamu ahlil Islami was sunnati ma'al kuffari wa ahlil bid'i bil ilmi wal adli.
To zance na ma'abota musulunci da sunnan manzan Allah tare fa da kafirai, tare da 'yan bid'a, sai kasance da adalci, sai kasance da ilimi. Wato kafiri ma sai kai masa adalci, ɗan bid'a ma sai kai masa adalci. To ina ga ɗan uwanka ahli sunna, wanda duk dai abin da yayi baka isa ka cire shi daga sunnan ba, musamman ma cikin masail wanda da za a yi tahariri mahallin niza ka zalunce shi, da za a yi tahariri mahallin niza, ware fagen dagar, sai ka nemi yafiyarsa, kai masa ilzamat, abubuwan da bai ce ba kace ya ce, abubuwan da kai baka tsaga zuciyarsa ba kace shi yake nufi, sannan kace a gobe ma tunda ya ce kaza zai ce kaza. To sai kaga kwata-kwata babu adalci. Shi yasa lalle lalle mu ji tsoron Allah, lalle lalle mu ji tsoron Allah, mu yi wa junan mu adalci. Kada 'yan bid'a su ringa kaɗa mu muna hawan ƙawara ga 'yan uwanmu bisa ta hanyar da bata dace ba, wato saboda su su huta. Sai kaga kayya kayya, wato saboda su huta sai su ta yaɗa bidiyo, so suke kai raddi, so suke kai raddi. Wa'yansu ma wallahi sun san abin da yake faɗi ko me shi ya faɗi bai dace da nasu ba, amma kawai saboda yanzu su su huta, yanzu su su huta, ku yanzu ku ringa cin junanku bisa ma masail ɗin da bai kamata ku ma ci junanku ba. Don ku ku ringa cin junanku sai su gwara ku, ku zo ku tattayar da jijiyoyin wuya, wanda wannan lokacin da kuka ba wa ɗan uwanku kila kuke tattayar da jijiyoyin wuya, da 'yan bida'a kuka bawa, da ba a san wanda zai shiryu ta sanadiyar wannan lokacin ba. Da wannan lokacin da kuke ta tayar da jijiyar wuya kuka bayar ga 'yan bida'a kuka yi musu raddi, da ƙila wani sanadiyar barin bid'a kenan. Shi yasa tunda ake tattaunawa akan irin waɗannan masail ɗin, ni kwata-kwata ba sa gabana, kwata-kwata ba sa gabana. Ana magana shirka, ana magana kafirci, ana magana kowa Allah. Wa yake waccan ai maganar? In ma da a ce akwai lokacin da in mun gama yaƙau wancan aƙida mummuna ta kafirci, muna da wani lokaci wanda ƙila ya yi mana saura, to ƙila ma iya amfani da shi a can. Amma kwata-kwata fa lokacin ma ya ma yi mana kaɗan, lokacin ma ya ma yi mana kaɗan. Amma kawai kowa in ya zo kayya kayya, kuma abin da zai baka takaici shine wani kawai cin mutunci ya fito, ba wai raddi ya fito yi ba, kawai ya fito ne ya samu gaba, kawai cin mutunci ya fito yayi. Babu abin da ya dan bani mamaki sai irin 'yan madakhila. Wallahi abubuwan sai in ga mutum, to a bisa ilimi kake tattaunawa ko a bisa wauta ka zo kana yi? Akwai wanda ma ya ce wai yanzu tunda shi ya sauka, wai tunda ya sauka daga matsayin nasa na minista, to yanzu abubuwan da ya yi za su ɗauko su mayar da martani. Wato in yana minista, ko da zai ɓata addini ba ruwanku. In dai har minista ne ya je wani masallaci yake koyarwa, ko da ya ɓata addini, ko da ya yi wani abu wanda ku a fahimta ku ba daidai ba ne, wato ba za ku yi masa raddi ba ko sai bayan ya sauka. To yanzu in ya faɗi lokacin da wani yake da rai, lokacin da wani yake da rai in ya faɗi kafin ya sauka sai mai shi ya mutu, ba ku cutar da wancan ba kenan? Ba ku cutar da wancan ba kenan? Kuma lallai ne lokacin da ya sauka ɗin, in kuka zo kuka mayar da martani game da abin da ya faɗi yana minista, dole ne kowa ya ji. Sai kaga mutum yana magana kamar babu ƙwaƙwalwa a cikin kansa. To ina la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja kuma? Wato kowa in ya zo yana magana sai kaga wani ishu ne da shi yake sawa a cikin da'awar. To wallahi sai mun ji tsoron Allah, sai mun ga kan mu gaskiya.
Kuma ni ba waɗanda nake tausaya wa irin ɗalibai na ilimi wanda ba su fahimci masail bidiƙa ba, waɗanda ba su karanci ƙawa'id na shari'a ba, waɗanda ba su san maƙasid na shari'a ba, sai wani jahili ya zauna yana kaɗa kajeji. Kai a wautarka kishin sunna yake yi, kai a wautarka wato kariya yake bayarwa ga sunna, kuma barna yake wa sunnar, kuma ba yana yi ba ne a bisa ka'idar ilimi. Wallahi summa tallahi, ni kawai ɗalibai waɗanda wato ba sa gane abubuwa yanda ya kamata a gane su nake tausayawa. Wallahi kila ka samu mutum da kyakkyawan niyya, to lalle lalle ahir sai mun kula, sai mun kula. Lalle lalle akwai abin da ya kamata a kausasa, akwai wanda bai kamata a kausasa ba. Sa'annan kuma bisa haƙƙi kamata yi in zaka kama mutum ka kama shi akan abin da kai ka ji ya faɗi, ba wanda kake zaton yana zuciyarsa ba. Ba shi daga cikin adalci wannan. Nahnu nahkumu bizahir wallahu yatawalla sara'ir. Duk abin da mutum ya faɗi in dai a cikin zuciyarsa yake ko manufarsa kaza, to kai ba abin da ya shafe ka in bai fito ba. In dai bai fito ya faɗi ba, ka ce wai abu kaza ne wai ya same shi kwata-kwata, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka ce wai abu kaza yake nufi ko nan gaba zai ce kaza, wannan zalunci ne. Kuma wayannan abubuwan da ake yi ba wai tattauna ba ne wai na karatu fa, wallahi kawai tashanci ne. Kai da aka ajiye ake gaya ma haka, ka je kai karatu zaka gane. Wallahi tashanci ne kawai zalla, ba wai sa abu ne a ƙa'ida wai na karatu ake yi, kawai cin mutunci ne zalla. Cewa wane ina da matsala da shi, to yanzu wata gaba ta zo yanda za a yi in kama shi da wani abu in faɗi abin da yake zuciya na a kansa. Amma in kai karatu, in kana da hankali ka gane. Sa'an nan kuma sai nasiha ga irin su malama. Gaskiya malaman mu Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, irin su Sheikh Ali Isa Pantami, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma a shawara kuma ta babin nasiha, wato ba dukkanin wani abu ba ne wanda koda a ce waɗansu malama sun ba da fatawa a baya ake zuwa a maimaita shi a yanzu kuma, musamman in muka lura da yanayin da ake ciki, jahilci yayi yawa. Wata magana zaka ga ka faɗi, wanda zaka ga ka yi bayaninta, amma ƙila ta kasance sanadiyar halaka ga wani, saboda shi bai fahimta ba, ba shi da hasila ilmiya da zai fahimci zancenka. Wato a cikin wannan yanayi in ka yi, ƙila ka ƙara kaɗa shi jeji. Ko da a ce a baya waɗansu malama sun kalli yanayi da irin abubuwa sun ba da fatawa, ba shi ke nuna ko cewa wannan fatawar ai mu ɗauko ta a ringa maimaita ta a ko da yaushe ba. Kamar yadda suke cewa wai laisa kullu ma yu'rafu yuqalu, ba wai dukkanin wani abu da aka sani ba ne ake faɗi. Shi yasa Imam al-Bukhari ya babi guda ya ce babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahata alla yafqahu. Saboda me? Laysa kullu ma yu'rafu yuqalu, haka suke cewa ba dukkanin abin da aka sani ba ne ake faɗi. Saboda wa ma anta bi muhaddisi qauman bi muhaddisin qauman hadisan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Saboda galibi jahilai sun yawa, wani abin zaka faɗe shi ga yanda yake, amma wani jahili sai ya ɗauke shi a iska cikin wannan yanayi, cikin wannan yanayi sai ya ɗauke shi a iska, sai zo ya canja ma abu.
Sai ya ringa ganin cewa kamar kai saƙonsa kake isarwa, bayan saƙon nan naka bai yi kama da nasa ba. Ai na sa yanzu su a wajen 'yan bida'a ma carbi sunna ne. To yanzu cikin wa'ancan malaman waye ya zo ya ce carbi sunna ne? Dan Allah, waye zo ya ce carbi sunna ne? Amma kaji da wai fatawar Sheikh Ali Isa Pantami, shi wannan ke cewa ai carbi sunna ne, wai ba za a kore shi daga cewa sunna ba ne. Kaji. To shi yasa dole a shawara malaman mu, Allah ya saka muku da alkhairi, amma tabbas sai ku ringa kula da wannan, saboda mu waɗanda muke social media, kila ma iya cewa mun wato mu mun fi ku bibiyar abubuwa, ba ku da lokaci, abubuwa yayi muku yawa. Mu muka san illar zantukan da suke fitowa daga bakunanku, saboda mu mukan shiga can, mu shiga can, mu shiga can. Ƙila ka ce a yini dukkanin abin da za a yi postin cikin 'yan mintuna ma iya mu ga wannan abin, amma ku ba lallai ba ne ku ga wannan abu. Shi yasa kuma wayan da ko canja fatawa in an duba ahwal, wannan ba laifi ba ne, suna ma da ƙa'ida, kun karantar da mu. La inkara li taghayyur al-fatwa bi taghayyur al-ahwal. Ba a inkarin canja fatawa in aka canja yanayi da canjawar yanayi. Ƙila halin 'yan nan a wannan yanayin ko a wannan garin ko a wannan ƙasar, wato in ka faɗa abu ko da akwai shi a rubuce, amma bai dace ga wa'annan 'yan yanayin wannan lokaci ko wannan waje ba, ko da akwai shi a rubuce, ko da kuma waɗansu malama sun ba da fatawar hakan. Shi yasa ai suke cewa, kamar yadda nan naka suke cewa, laisa kullu ma yu'rafu yuqalu, ba dukkanin abin da aka sani ba ne ake faɗi. Sa'annan kuma suke cewa wa laisa kullu ma yuqalu hadara ahluhu. Sukan ce kuma wa laisa kullu ma hadara ahluhu hana waqtuhu, wa laisa kullu ma hana waqtuhu sahha qawluhu. Wato ba dukkanin abin da aka sani ba ne ake faɗi. Wani in ka faɗi ba shi da dawabit da zai iya kara wannan abu, sai ka ga a maimakon a samu nasara da ci gaba da gyara, barna zai haifar gare shi saboda ba shi da dawabit. Musamman kaga wayannan jahilan na abin da suka ɗauka carbi wani abu ne na addini, wanda na tabbata a fahimtar malam ba addini ba ne wannan abu. Wannan carbi a fahimtar malam ba addini ba ne. To ‘yan bida'a a wannan yanayin abin da suka ɗauka carbin ma addini ne. Kai akan gane falalakka da walikantakarka ta hanyar ƙaton carbinka, saboda su kuma azkar ɗin da suke yi na bida'a ba zai yiwu su yi shi da hannu ba sai sun sa wa'annan carbinan, sai sun sa wa'annan carbinan dole. Zikiran da su suke yi na bid'a ba na manzan Allah ba, sa'annan kuma wani shi'ar ne nasu. To saddan lizari'a irin wa'annan abubuwan dole ya kamata malaman mu su ringa kiyayewa. Wayan da ai na faɗi yanda muke yawo, malaman mu Allah ya saka muku da alkhairi, ba haka kuke yawo ba yanda muke ganin abubuwa. Wani abin zaka faɗe shi wallahi babu ƙarfafawa ga ɗan bid'a, amma ɗan bid'a sai ya ɗauke shi don ya ƙarfafa abin da yake kai. To kaga dole sai ana yin mura'atul ahwal dole. Nan wani abin gashi haka ne, in kuma kai ne zaka iya kiyaye dawabit ɗin, ka yi aiki da shi ɗin kuma ba tare da ka yi wani abu wanda zai kasance cutarwa gare ka ba ko ga addinin ka kai ɗin, saboda me? Kai kana da dabit da za ka iya amfani da abin yanda ya dace. To galiban jahilai ba su da shi, ba su da shi kwata-kwata. Su wannan magana taka in suka ɗauke ta to za su cutar da kansu ne, su cutar da addininsu, su cutar da ‘yan uwansu. Shi yasa dole malamin mu Allah ya saka muku da alkhairi, Shi yasa a cikin yanayin da muke jahilci yayi yawa. Ba wai dukkanin nan wani abu ba ne da koda an gani a rubuce ake wannan. Koda ma a ce cewa a'a, ahalin waɗanda ake gayawa ga su a zube ɗalibai ne na ilimi, ƙila lokacinsa bai ba a gaya musu ɗin. Ƙila koda lokacin yayi, to a wannan lokaci sai ka ga baya inganta a faɗe shi. Saboda mai akwai ƙa'idar yadda suke cewa ya juzu ta'khirul bayani ila waqtil haja. To shi yasa yan nasiha da nake yi kenan daga ƙarshe, Allah kuma ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Kuma yanda ai na faɗi, tabbas yan bid'a suna amfani da wannan daman ne saboda su huta, saboda su huta, su huta. Ko da malami ya faɗi wata magana ba ta da alaƙa ko bata dace ko ba daidai take da fahimtar su na bid'a ba, sa ɗauko su yaɗa. Me yasa ɗauko su yaɗa? Saboda yanzu su huta. A maimakon lokacin da za mu yi wa Shehu raddi, to yanzu za mu yi raddi ne ga wannan lokacin wa wani malami. To yanzu kaga su sun koma gefe suna taɓarna, gwara ta ko ina su ringa jin wuta. Shi yasa ba komai ne kai sai kayi wai magana ba. Akwai abin da ma a yanayin da in kai magana kila barna ne. Galiban rashin sanin ƙa'idodi na shari'a shi ke haifar da wannan, komai kai sai kai magana. Malamai na shari'a suna faɗi nan wata ƙa'ida suka ce al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar qad yutraku idza adda ila ziyadati munkarin. Wani abin yana da kyau, mai kyau ne, umarni ne da kyakkyawan aiki, amma in kai muwazana bainal masalihi wal mafasid ka bashi shi yafi. Kila nan wani abu, amma sai ka ga komai kai sai kai magana, komai da abin da ya dace ka zafafa, da wanda bai dace ka zafafa. Kamar Allah Allah kake ka yi targeting ɗin ƴan uwanka ahli sunna ko kaka, wanda inda a ce yanda kake musu kallo haka mu ɗaliban shari'a zami ma, na rantsi da zatin Allah, ni ba malami ba ne, wallahi ni ba malami ba ne, ɗalibi ne. Amma in na so na ga kada ne wata kalma a ce wannan, in na so na ga tsirararka, na rantsi da zatin Allah, na rantsi da zatin Allah, na zo na sa ka a sikeli na ringa bankaɗo ka, wallahi duk mai hankali sai ya gane ka bankaɗo wallahi. Amma ina ganin da in yi amfani da wannan abun gwara in yi amfani da shi a gurin da na san cutar da addinin ake yi bil haƙƙi, barna ne wa addinin bil haƙƙi, in yi amfani da wannan fikira a can yafi. Amma inda a ce wai zan tsaya dukkan abin da ka faɗi in zo in sa ka, kuma wallahi di yanda ka kai, di yanda kake, in na sa ka a fefe, na rantse da zatin Allah, tsirararka da bata bayyana ba, in na sa ka na haska, wallahi sai ta bayyana ga dukkanin mai hankali. Ko da ya ɓuya, sai na bankaɗo shi, na fito da shi cikin zantukanka kuma nema raddi, kuma wallahi ba wanda bai isa ce, ba wanda ya isa ce raddin bai ba. To amma ya kamata mu ringa kulawa, shi yasa wannan ba daidai ba ne gaskiya. Kuma kamar yadda na ce, ni fahimta ta akan wannan carbi shine kada a yi amfani da shi, musamman tun da gashi manzon Allah ya koyar da yanda za a yi, ya koyar da yanda za a yi, kuma ya faɗi falalayi da hannun. Amma in wani daga cikin malama na sunna ya zo ya ce shi kaza, to hakan ba yana nuna cewa shi ba wai ahli sunna ba ne ba fa, kuma ba yana nuna a zo a ci masa mutunci ba fa. A zo kai bayaninka da dalili, babu cin mutunci, babu wani aibatawa, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi, ya ce inna misl hadhihi al-masail al-ijtihadiyyah la tunkaru bil yadi, ya ce wa laysa li ahadin an yulzima an-nasa bittiba'ihi fiha.
Walakin yatakallamu bil hujaj al ilmiyyati, faman tabayyana lahu sihhatu ahad al qawlayn tabi'ahu, wa man qallada ahla al qawl al akhar fala inkara alayhi. Saboda la inkara fi masail al-ijtihad. Yasa wallahi sai mun kula dole. Wato rashin saɓani na aƙida na ahli sunna yana kaiwa kuma sai kaga wani saɓanin cikin masail ijtihadiyya ƙirƙiro shi ake. Sai kaga mutum da zaka zaunar da shi ka ringa tambayar sa, dan Allah kaza ɗin nan da ka faɗi kaza kake nufi? Kila wallahi zai ce ma a'a, amma sai kaga ɗan uwansa ya zauna. Sai kaga ɗan uwansa ya zauna, ƙoƙari yake sai ya ƙaƙaba masa wannan abin. Ya ce haka yake nufi. Ce ai kaza yake yi, ai kaza kaza ne. Wannan ba adalci ba ne, wannan ba karatu ba ne, wannan ba raddi ba ne, sunansa cin mutunci. Raddi shine ka zo ka ajiye zancen mutum kuma ka yi masa insafi a zancen. In ya kawo hujjoji, faɗi hujjojin, sannan bi su a hankali ka warware su sala-sala, ka yi naƙadinsu, kuma ka tabbatar da naka hujjojin, ka yi gaba. Ba wanda zai ce ka zage shi, ba wanda zai ce akwai matsala tsakaninku, ba wanda zai ce a'a ai ka ci mutuncinsa, ba wanda zai zarge ka da wani abu. Ka duba yadda Malam Lawan yayi. To amma hatta in yadda zaka san akwai son zuciya, hatta waɗanda ake wa raddin nan, wa'insu samari warewa suke in suna da alaka da kai, ko da barna kai wa addini, barna kai wa sunna, in suka ga akwai wani ɗan alaƙa kai, in aka zo sai a haffafa ma. In ba ka da alaƙa da su kuma sai su ci mutuncinka, su zazzage ka, su ma ilzamat. Wani kuma yanda ka gan shi a tafiyar yanda ake muna kallon kowa, wani in dai wane ne ya faɗi abu to shi sai ya saba masa. In dai wane ne zai faɗi to shi kuma sai ya faɗi saɓanin wannan. Shi kuma wani in dai su wane suna da fahimta kaza ya zo raddin ko ya zo yin magana, to ko da mas'alar bai kamata a kausasa ba sai ya kausasa a ciki. Saboda mai ai su wane ne suka faɗi. Ka wannan son zuciya ne, ba addini ba, kuma ba karatu ba ne, kuma ba tafiyar sunna ba ne. Ina da matsala da wane, matsala ta da ni da shi daban, abin da ake tattaunawa na matsalar addini daban. In masa adalci yayin da na zo yi masa raddi, in faɗi dalilai na. To wannan shine karatu, wannan shine tafiyar sunna. Ko ɗan bid'a ne, ai na faɗi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah abin da yake cewa, ya ce walamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adli, kana kalamu ahlul islam was sunnati ma'al kuffari wa ma'a ahlil bid'i bil adli wal ilmi, ya ce la bi zanni wa ma tahawla anfus. Haka Ibn Taymiyyah ya ce, haka kuma duk mabiya annabawa suke. Allah ya sa mu dace. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Allah ka haɗa kan malaman mu na ahli sunna. Allah ka cire raban shedan da san zuciya da hikidu da hassada a tsakaninmu. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ina ganin ban sani ba ko ya kamata in sa number, ko ya kamata in sa number, ko ya kamata in sa number. Ina ganin ya kamata in sa number, ku yi haƙuri. To wallahi abubuwan da suke faruwa kenan, shi yasa dole sai mun ringa kan mu adalci. Dole nan wani abun wallahi yan bid'a ne in suka ji wuta za a iya kira ko da mutum ɗaya, biyu, uku, in na ɗauka sai in wannan. Nan wani zubin kawai yan bid'a ne suke so su huta, suke so su huta saboda sun ji huci da zafi da matsi, kuma su ba za su iya kare abin da ake tuhumar shehunansu ba. Kawai sai su ɗau wani zance na wani malami su ta yaɗawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, shek.
Na'am, barka da zuwa ɗan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Samin Muhammad daga Libya.
Na Malam Saminu Muhammad, muna jin ka.
Malam Alkanawi, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Da warware matsaloli irin wa'inga cikin sanyin rai da kwanciyar hankali da fahimtar da jama'a.
Allah ya sa mu dace. Amin.
Allah saka mana da jan da shi.
Amin, kuma Allah ya saka ma fiye da yadda ka.
Yawa.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa, kana da matsala. Za a yi sa number da Allah idan akwai waɗanda za su yi kira da ya kamata in ɗan ɗau wani abu ko ƙaƙa na kira. Amma ta WhatsApp kawai ake kira. To wannan ɗan uwa, ku yi haƙuri. Ga wannan nan. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. A Shek,
Na'am, barka ɗan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad daga Yobe.
Na Malam Muhammad, muna jin ka.
Kana lafiya, ya ayyuka? Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Allah ya
Mun ga karatu kuma an yi balansin kowane ɓangare, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace. Amin.
Kuma da abun da kake faɗa shi gaskiya ne, yan bidi'a ne suke so su yi amfani da wata ƙofa. Su su hutar da kansu, su sako aikin a tsakankanin malumanmu. To saboda abun da zai baka mamaki, duk abun da ka faɗa gaskiya ne, haka ne. A Ahlus sunna akwai wanda musamman wa'ancan mutanen yan wadakila, zaman da suka yi jiya na kalla cikin mutunci ne kawai. Sannan akwai wanda kuma suka zo ba da kariya irin su wani bin Alkasim, shi ma gaba ɗaya maganar da ba ta yi wani soundin ilimi ba, akwai rara gefe. To dama haka muke so, in irin wannan ta faru a zo a fitarwa da mutane ga yanda abun yake. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, mun gode. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Na'am, ga wani yana ta kira. Ga wani yana ta kira amma ba wannan ba. Eh, ka sake kira ɗan uwa, ka sake kira, Allah ya sa mu dace. Na'am. Ko tsayin kiranka da kaina. Eh, ina ganin wajenka ne babu network. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa akramaka Allah.
Na'am, sanda zuwa ɗan uwa, ya gida?
Alhamdulillah, Malam Alkanawi.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Siraj Sharafuddin Adam Abu Muwaffaq.
Na'am, sanda zuwa.
To masha Allah. Wato na saurari tantaun.
Ya salam, kana da matsalar network. Kana da matsalar network, kana da matsalar network.
Malam, gaskiya maganganun da ka faɗa ka faɗe su a daidai lokacin da ake da buƙatar su.
Na'am. Allah ya sa.
Kuma abin da ake so dama ɗaliban ilimi su zamanto kenan kan faɗin gaskiya, kar a zamanto an karkata zuwa ga wani janibi a ce wannan malami na.
Ya salam. Kana da matsalar network ina jin. To ga wani sallama da yayi amma bai kira ba. To ban san yanda abin yake ba. Eh, sallama yayi bai kira ba. Ba zan ɗau waya da yawa ba saboda ina so na tashi. Wannan shine saƙon ne da nake da shi. Eh, mu ji tsoron Allah mu ringa kiyayewa. Eh, wannan shine saƙon da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Allah akan Allah.
Eh, yawwa, muna jin ka.
Eh, na ce to Allah ya saka ma da alkhairi, kuma ka tantauna kana ka yi bayani akan irin bayanin da ake da buƙatar sa a wannan lokaci.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwanku akan tabbatar da gaskiya kan kowane ne take, kuma a bisa usulubi kyakkyawa wanda ya kamata kowa ya fahimce shi.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Eh, kuma wannan matsala abin da ya kamata ya zamanto Ahlus sunna, musamman ɗalibai irin ma'ana irin ku, ya zamanto sun zamo ba wasu ta'assubanci ba. Duk yanda ake da malami ko malami na ne ko muna da alaka da shi, ba zai hana idan gaskiya ta bayyana a faɗa akan shi ba gwargwado, ko da dai ba a yi ta'ayini na suna da abin da ya kama da haka ba misali.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma wannan matsala, malam, ni abin da na fuskance ta, kamar yadda kai bayani kan cewa 'yan biɗa sun yi wasa da hankalin ahlus sunna a wannan matsala gaskiya. Saboda yankar bayanin da aka yi na shi malam, kusan iya inda ake da buƙatar a jefa shubuha da wato ainihin kace na ce, shi aka yanka. Ya kamata idan ana son a yi mutum hukunci, kamar yadda kuke yi, a tsamo magana daga rutinta, a ji bayani, a cirar da shi filla filla, mai fahimta zai fahimta. Amma kawai ka ji abin da malami ya faɗa babu tunanin gaba da bayansa, cikakkiyar magana gwargwado, kawai sai a yanke masa hukunci. Ka ji wasu kausasa maganganu da suka ringa yi akan maluman sunna. Wani jira yake, wani bayan da kai bayani a daidai wannan lokacin da ake ƙoƙarin a dasa wasu munanan aƙidu. A duba wani malami, wani mutum da ya fito shi ma a Jos, duk da dai ya daɗe yana ta wannan matsalolin, kamata ya yi rubdugu a kan shi. Kusan malami ɗaya ma aka bari a kan shi yana tantauna a kan shi ne, wato ainihin Sheikh Musa Asadus Sunnah. Ya kamata a yi rubdugu a kan wannan mutumin da matsalolinsa, a nan da tsamo su dan a wayarwa da mutane kai ƙwarai. Akwai malamin da ya program waccan Lahadi da ta gabata a cikin Isha FM, an ma yi mai magana akan matsalar wannan malami, cewa yi wannan malamin ma kawai a wannan ai shashasha ne, kaza kaza, kawai a bar shi kaza. Wanda kuma abin da ake yi, Bahaushe yana cewa dan hakin da kare na shi ke wato ainihin shi ke tsone maka ido. To ina ganin ya kamata a ce idan matsaloli sun tashi, akwai yadda ya kamata a warware su tsakanin su su maluma da kuma tsakanin ɗalibai. Allah ya saka muku da alkhairi. Kan na cinye lokaci, Allah ya ƙara mu ƙarfin gwiwa akan tabbatar da daidai da gaskiya duk ɗacinta, kuma da gaskiya akan duk wato ainihin halin da ake ciki, da usulubi kyakkyawa a warware shi. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin. To ina ganin za mu bar shi haka. Wayan da ne bayani uwa, wannan shine abin da yake akwai. Wato ga irin waɗannan masail, wallahi yan bida'a suke amfani da wannan dama don su huta, kuma bai kamata mu ringa biye musu ba. Kamar yadda ai na faɗi, zaka ga wani abin ma shi da alaƙa da abin da suke kai na bida'a, amma sai su canja shi su fitar da wani saƙo. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kowa ya gane. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.